Yanzu ƙasar mu muna cikin buƙatuwan addu'a fiye da duk yadda kake tsammani. Ko me ka taba sai ka samu matsala, muna cikin matsala a kansa. Tafiyarka, tashinka, zamanka, kwanciyarka, kasuwarka, ofis ɗinka, universitinka, asibitinka, gwamnatinka, shugabanka, ɗan uwanka, matarka, ƙannanka, 'ya'yanka, kyamaranka, agogonka, handset ɗinka, duk cikin matsala muke. Ka gaya min abin da babu matsala. Dukka cikin matsala muke. Idan ka yi aure problem, in ba ka yi aure ba problem. Ai kun ji dai yanzu. Ai kun ji dai yanzu. Wankan ma kunya yake ji. Saboda ana ganin sa za a ce komai matsala, yan uwa. Yanzu ɗalibai wajen wata 2 suna gida suna zaune. Ka gaya min wani Allah ne ya taimake mu ya yadda zai yi karatu din. Ba dan ya zo yana karatun lecturer sai yana cewa ka duba ga yadda rayuwarka za ta yi kyau in ka karanta abu kaza za ka yi kaza. Da yanzu watakila yana jeji yana tare mutane a hanya. Amma wata 2 ɗan karatun da muke ga wasu taimakon Allah ne taimake mu suke university, yanzu sun koma gida. A komawa gidan nan me zai faru? Duka waɗannan matsalolin ne. Ƙasar mu structure ta gaba ɗaya tana cikin problem. Mun shigo al'amari na siyasa, duk abun a hargitse. Yanzu VC, in za a zaɓi VC a university, sai an ce wanda ya zama kaza, ya yi HOD, ya yi waye, ya yi waye, ya yi waye, professor ne, a professorship ɗinsa ya zauna shekara kaza, an yi waye, za a kawo kamar mutum biyar, a ce a cikin biyar a fidda guda ɗaya. Guda biyar ɗin nan kowanne ya cancanci ya riƙe. Haka za a yi ta bugawa a fitar maka da guda ɗaya tak wanda zai riƙe university ɗaya. Amma saboda gurɓacewan abubuwanmu, mu shugabancin ƙasan ma wai minimum qualification shine secondary school certificate. Ba haka ba ne? In dai ka gama secondary za ka iya riƙe ƙasa kamar Najeriya. A lokacin da kana da secondary certificate ko kana da ɗan digiri ɗinka, muƙaddara ma ka ɗan je ka yi digiri, kar ka manta kana da university sama da 200. Duka universities ɗin nan professor su ne gogaggu. A ce kai kana riƙe da diploma, ka riƙe ƙasar, kuma kai kake mulkansu. Ina so in nuna muku ɗan kaɗan daga cikin matsalolin da muke ciki ne. Kaɗan daga cikin matsalolin da ake ciki. A zo mutum ka samu drop out ne, amma in baka yi sa'a ba sai ka ji shine sanatan yankinku. Turanci construction na sentence guda biyar ba zai yi su a gama lafiya ba, sai ya kashe Mungo Park sau bakwai. Kuma a ce shi zai maka shugabanci. Kuma halin da muke ciki kenan. Wani ya fito wai zai tsaya, wai shi yana so zai tsaya sanata. Sai muka tambaye shi, aiki nawa kai, menene abin nan ɗinka, a wace ministries ka taɓa yin aiki, a ina kai kaza, a ina kai kaza? Ya ce to wallahi dai shi dai kawai ya ga abin jama'a suna son sa saboda shi mai jama'a ne, ya gama yar diplomansa a public admin, don haka sanata fa. Kuma a nan ake so a ce su ne za su jagorance ka. So kaga muna gurɓacewan ta yi yawa. To malam da ya ta waɗannan maganganu, ya yi ta taɓo mana ayyukanmu muke alaƙantar da su da buƙatunmu. Malam, a zakkan fidda kai, in za ka ba da zakkan fidda kai, ka tuna menene ka sa na zuciyarka na bautan Allah a zuciya. Ka zo za ka miƙa, kana tuna, ya Ubangiji, ga halin da ƙasata take ciki. Sallar ka ta dare, ga halin da ƙasata take ciki. Tahajjudinka, ga halin da ƙasata take ciki. Mun gama yanzu azumi, za mu yi sallan idi. Sallan idin nan ibada ce, ga halin da ƙasata take ciki. Kwanciyarka, tunaninka, karatun ƙur'aninka. Shi yasa hadisin Hudhaifah ibn al-Yaman, wanda ake ce masa hadisul fitan, a tsamuransa na harkar fitan, a ciki ya kawo wani ɗarafi yake cewa la ya'tiyanna ala nasi zamanun, wani zamani zai zo ya samu mutane, la yanju fihi, wallahi mutanen al'umman ba za su tsira ba, illa alladhi yad'u bi du'ain ka du'a'il ghariq, sai kowa a cikinsu yayi addu'a kamar addu'an wanda ruwa ya ci. Yanzu ya tsundama ruwa, ruwan da zurfin ruwan shine yafi kowanne zurfi a duniya. Aka ɗan ɗago shi sama da ƙyar, ya sha ruwa da yawa, sai aka ɗan ɗago shi, yana fitowa da ya ga kansa ya ga duniya, sai ya ga wani kifi wanda zai iya haɗe masallacinsu, ya masa haka, sai aka ɗan mai da shi ruwan nan, sai aka ɗago shi, sai aka ba shi daman addu'a. Don Allah, wace irin addu'a zai yi? Ina roƙonku kowa ya sawar wace irin addu'a zai yi.
Zuciyarsa sai ta zama da babu komai sai Allah. To irinta ne aka ce in ba mu yi ba, ba za mu tsira da irin halin da muke ciki ba. Hadisi ne ingantacce, Imam Hakim, Imam Al-Baihaqi, Imam Ahmad, Ibn Abi Shayba a cikin Musannaf. Malaman zamani da yawa sun inganta, suka ce wannan hadisin babu yadda za a yi Huzaifa ya fara, sun ce mauqufi, wasu sun ce marfu'i. In ka ce mauqufi ba, hadisi ne wanda babu ijtihadi a ce zamani zai zo sai ya ji daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai Allah ya gaya masa sannan ya gaya Huzaifa. To in kun duba halin da muke ciki, duk lalacewan ta yi yawa. An gama da can, an dawo nan, nan gurin ya shigo, barayi su kama wannan su yi jeji da shi. Barawan da ya kama wani ya yi jeji da shi bai san me yake ba, shi fa bai san me yake ba, saboda in ka bashi kuɗin bai san inda zai je da kuɗin ba. Kuɗin da za su kidnapping mutum a basu miliyan 20, wallahi tallahi bai san yadda za su yi da kuɗin ba. Sun shiga sana'ar ba su san menene manufar sana'ar ba. Wanda aka kama ɗin, kuɗin da zai ɗauka ya bayar shi ma ƙazanta ne, kuɗin ƙazanta ne, ko ba haka ba? Masu saka su aiki ba sa moran kuɗin, sai zubar da jini ake yi. Wanda yake da iko ya daƙile da ikon Allah, shi ma ba mai gaskiya ba ne, ba zai iya ba. Ba haka ba ne? Ba zai iya ba, saboda sai ya saka a can, ya tura ta can, ya tura can, sai ya zaga waɗanda ya ce ku je ku daƙile abun, ashe da su ake abun, da su ake abun. Shi sa wani babba da aka yi masa magana, aka taɓo masa waɗannan matsalolin, aka taɓo, aka taɓo, wanda muke tare ce har matsalan ASUU tun kafin ba ASUU wannan ta ƙarshe ba, ta ƙarshe ta can baya da aka masa sai haka, sai ce Najeriya sai Allah. Wallahi kana kallo ka san akwai son aikin, amma wallahi ba zai iya ba. To irin wayannan addu'o'in za mu yi. Duk abin da ka sani na alkhairi kai relating ɗinsa da ya Ubangiji fitar da mu a halin da muke ciki. Kullum ina tuna sai in ga ashe zaka ga za a zo Ramadan a yi irin wannan taron. Wallahi irin wannan taron Allah yake gani, da ƙaunar Allah da ake, da yara da suke zuwa masallaci, da dabbobin da muke tare da su, mu yi kiwo yau ya mutu gobe a bashi, haka dai. Allah ya duba ya ce to halakarwan bai dace ta kai haka ba. Shi Allah zai mana, zai faɗa. Ya ce bari in ƙyale yanki kaza da yanki kaza, a ɗan bar muku hanya ɗaya da za a iya shiga Abuja, ko hanya ɗaya da za ka iya dawowa garin ku, amma an kaci can, an kaci can. Wannan tausayi ne Allah ya mana, ya ɗan bar mana wannan. In ba haka ba duk cika cikin gudun hijira ƙasan ta wargaze duka mun cika. Amma ana duba wasu abubuwa namu Allah yake ɗaga mana kafa. A nan ba abin da nake faɗa shine mu ƙara komawa zuwa ga Allah, kowa ya ji ya tuna kuskurensa, mu yi ta ƙasƙantar da kai muna tuba. Shi yasa aka ce manyan abubuwan tsira ba sa wuce guda uku. Komawa zuwa ga Allah ta hanyar na farko godiya wa Allah da sauran alherin da aka muku. Dan sauran abin da ya saura, muna samun ruwan sama, muna samun dan tafiya wani go ana dan samu a yi noma, shugabannin ana samu wasu suna kwatantawa, ka ce ya Allah mun gode maka da ka bar mana wannan din ma, godiya kenan. Na biyu istighfari, kai ta neman gafaran zunubinka. Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa, sai kaga an yaye mana bala'i din. Mu yi ta yin istighfari, mu yi ta yin istighfari. Na uku, ka ji kawai kai kadai ne problem ɗin ƙasan, duk bala'in ƙasan ka ɗauka ni ɗin nan zunubin da nake ba wanda ya sani sai ni, ni ne fa na jawo duk wannan bala'in. Kar ka ce ai ana yi sai ka ce ai wannan shegun shugabannin, kai shege ne kai ma mana. Eh mana, watakil naka ɗaya shi ya kawo bala'i ɗin. To ji naka, ka ji da naka. Ibn Mubarak ya kalli filin Arafa ya ce in ka ga duk mutanen ba a gafarta musu ba, ina ga wanda ya kawo musu matsala ni ne da na zo filin. Duk mutanen ne ce in ba a gafarta musu ba, yana ga shi da ya zo filin ne ya jawo musu matsala ba a gafarta musu ba. Ma'ana yana ji da zunubin kansa. Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya amsa mana wannan ibadu din, Allah ya amsa mana wannan ibadu din. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.